Sai ya ce ya riƙe wannan abubuwa a rayuwar shi, a cikin zuciyar shi, shine abu wanda ya yake tunani a kan shi a kowane lokaci. Duk wani abu da za a yi, shi yake gani, shi yake ɗabbaƙawa. Tunanin shi ya taƙaita ga al'ummomin da suka gabata na al'adunsu da halayyarsu da ɗabi'unsu, kuma ba masu kyau ba. Da masu kyau ne yake amfani da su, to sai a ce ya yi abu da ya dace. Yana ɗaukar abubuwan da suka gabata da al'ummomin da suka wuce, yana koyi da su ta hanyoyin abu mai kyau. Duk wani abu da suka gabatar mai kyau yana koyi da shi, yana aikatawa. Amma abin da yake mara kyau na miyagun al'adu, to yana da kyau mutum ya ƙoƙarin nisantar irin wannan. Yanzu misali, za mu samu al'adun da suka gabata kamin zuwan addini a ƙasashen, misali ƙasashen Afirka, ko mu ce ma kamin zuwan musulunci gaba ɗaya kinshi a asali na wato na tarihi, da aka isko da a zamanin jahiliya da babu addini, akwai miyagun al'adu da dama da ake yi ƙasashe daban-daban, ko dai na bautar wasu gumaka ko itace, ko kuma na bautar wasu aljannu ko wasu tsahe-tsahe ko sihirce-sihirce, ko kuma wasu abubuwa da suka shahi abubuwa wanda ba su da kyau. Kowa da abin da zai ɗauka ya riƙe yana a rayuwar shi, wanda yake ga shi ne zai amfane shi. Kamin addini akwai abubuwa da ake yi da dama wanda ba su da kyawu, al'adu na mutane kala-kala, ɗabi'u, wasu abubuwa da ake yi a rayuwa wanda suna cutar da mutane, kuma suna kawo musu takurawa, suna kawo musu illa a rayuwarsu, babu wani amfani, kuma ga wahala yi, sai mutane su yi ta shan wahala akan wani abun da bai da amfani. To da addini ya zo sai kautar da mutane daga duk wasu miyagun al'adu da ba su da kyau, ya bar musu abin da suke yi wanda yake mai kyau. Abin da ya dace da addini sai su yi shi, wanda ya saba sai su bar shi. To haka ma ƙasashe irin na Afirka akwai abubuwa da dama da aka taso aka sani na gado, uwaye da kakanni ana yin shi a cikin al'umma, wanda yanzu zaka isko da dama an canza, an bar wannan abun saboda an yi karatu, an sa addini, kuma abubuwan sun saba ma addini, ba su da kyau. To kaga irin wannan abubuwan su zaka lura da su sai ka nisance su. Amma duk wani abu da yake mai kyau na halayya da ɗabi'u da aka sani, ko dai tun zamanin jahiliya, wanda asali abun yana da kyau ko da babu addini, amma abu ne mai kyau, kuma addini da ya zo bai hana shi ba, to kaga ba a hana mutane irin shi. Sannan kuma har a ƙasashenmu na Afirka na Hausa akwai al'adu da dama da ɗabi'u na mutane masu kyau wanda ko kame addini ya zo an san su suna yi, masu kyau ne, da addini ya zo kuma bai hana ba. Yanzu misali, idan muka ɗauki a tun jahiliya, an san mutane tun kamin addini wasu suna da zumunci, suna da tausayi, suna da taimako, sannan kuma suna da alƙawali, sannan suna da gaskiya da riƙon amana da dama. Wasu tun babu addini suna da wannan. To kaga wannan abu ne mai kyau. Kamin addini ya zo dama wanda ya siffanta da wannan hali da wannan siffa, to abu ne mai kyau, da addini ya zo sai ba shi goyon baya. Amma abin da ya shahi wasu abubuwa na kafirci ko na tsahi ko na bori ko na shirka ko na abubuwa da suke mara kyau, na irin a ce kashe mata da aka riƙa yi ana turbuɗe su da sauransu, to kaga addini da zo sai ya hana wannan, wanda al'adu ne na mutane a da. To haka ma a ƙasashen mu akwai abubuwa da yawa da aka sani a ɓangaren mu'amala ta ƙwarai, taimako, tausayi, riƙe alƙawali, wato son zumunci da yan uwantaka da maƙwabtaka, wanda mutane suna da irin wannan a da. Tsakanin makwabci da makwabci akwai tausayi da taimako, akwai fahimtar juna. Haka yan uwa, haka abokai, wanda da an sani hatta ɗiyan wasu, wato wasu na da iko da ɗiyan wasu a anguwa. Ko da ba ɗanka ba ne, za ka iya iko da ɗan wani, ka umarce shi ya yi, ka hana shi ya bari, wanda a da an san wannan. Kuma ga mutanen da da kumya, ga su da wato abubuwa na halaye da ɗabi'u masu kyau tun kamin ma addini ya zo, tun ba su san addini ba, suna da wannan abubuwa masu kyau da kuma sa sutura ta gari, sutura ta ƙwarai, wanda kaga duka wannan abu ne na al'adunsu sun taso da shi da ɗabi'unsu, wanda tun kamin addini ya zo. To kaga irin wannan yana da kyau sai a riƙe shi ana yi, wanda addini ya zo ya ba da goyon baya akan irin wannan halaye masu kyau. Amma irin abubuwan da suka zo da su, wato na tsahi ko shirka ko bori ko wasu abubuwa da suke mara kyau, wanda al'adu ne wanda ba su da kyawu, to kaga sai kuma addini ya hana irin wannan. To wannan sai mutum ya ƙoƙarin irin nisanta su. To duk wasu abubuwa da suka zo mara kyau a tarihi sai ka bar su, wanda addini ya hana, wanda suke da kyau kuma addini bai hana ba, sai ka yi ƙoƙarin aikata. To shine abin da zaka lura da shi a abin da ya gabata na al'ummomi da suka wuce. Sai kuma ka lura da halin da ake ciki na rayuwa a yanzu, me ake ciki, wani abu ne kuma al'umma yanzu suke yi, Sai ka ga wani yake da kyau daga ciki kai aikata, wanda da babu shi abu yanzu ne ya zo a zamani na yanzu. To a yanzu sai ka auna shi da daidai abin da yake da shari'a. Idan bai saba ma shari'a ba, ko da zamanin ka zo da shi, sai ka aikata. Idan kuma ya saba ma shari'a, ko da a lokacin ka kai ma, sai ka bar shi. To haka ma abin da zai zo nan gaba na wani ci gaban rayuwa da wasu abubuwa da za su zo na wato zamani, to su ma sai ka auna. Idan kana cikin wannan lokacin, wanda zai zo gaba, sai ka ga menene kuma ya zo sabo wanda a yanzu ba a san shi ba. Menene za ka auna a ciki yana da alaƙa da addini, sai ka ɗauka, wanda bai da alaƙa da addini sai ka bar shi. To duka haka rayuwa take. To shine yake cewa duka mutane irin wannan abun shine ya kamata su lura da shi na abubuwan da suka gabata da wanda ake ciki da wanda zai zo nan gaba. To yace mutane da yawa wannan abun da suke na riƙe abubuwa mara kyau wanda suka gabata na al'adu da ɗabi'un mutane da halayya wadda ta wuce kuma ba ta da kyau, to yana cutar da su, yana wahalar da su idan suka ce za su riko da shi su kuma wato ci gaba da amfani da shi, alhali ya saba ma addinin su, Allah ya hana aikata irin shi. To sai yace zaka ga wasu sun riƙe wannan abu a cikin zukatansu, suna yawan tunanin shi, suna yawan kallon wannan abu a rayuwarsu, har ya zamo sun sanya shi a cikin zuciyarsu, a rayuwarsu sun riƙe shi. Gashi ko zamani yana tahiya, wato yana tahiya kuma yana ragewa, ana ci gaba kuma rayuwa tana canzawa. Wato sai ka isko har a kai abubuwa sun zo sun canza, abubuwa sun zo sun sake. Misali, sai ya zamo babu wani abu da aka sani wanda ya gabata face duk ya gushe, idan dai wato rayuwa tana tahiya yau da gobe kenan. Yanzu abubuwa da yawa da aka san su a da, mun yi bayanin cewa da yawan su sun gushe, sun ɓace, ba a san su ba, saboda yanayi da ya zo, ko dai na addini ko na karatu ko na wayewa ta mutane, wasu abubuwan sun gabata, an riga an manta su. To haka rayuwa take, ana tahiya, zamani na zuwa yana canza al'amura daban-daban, ana samun ci gaba daban-daban, ana samun wato yanayi, sannan da kuma sakewa al'amura kenan. To sai ce kowane ɗan adam kuma akwai kuskuren da za shi iya aikata a rayuwar shi, sai ya zama wannan abun ya lazamce shi, ya zamna tare da shi wato a cikin rayuwar shi, a cikin bayan ƙasa kenan. Ta ko ina zo sai ka isko wannan abun ya ɗabi'antu da shi, wato wanda abun kuskure ne. To da ko wani ɗan adam za ka samu da wani abu da yake da alaƙa da shi, ko dai abun mara kyau ko mara kyau. Idan mai kyau ne, kaga ai bayanin cewa ya ƙoƙarin aikata shi, ya riƙe shi. Idan mara kyau ne kuma, sai ya duba da ganin cewa abun ya saba ma addini, ba mai kyau bane, sai ya ƙoƙarin nisanta shi. To ko wani ɗan adam da akwai abun da shi ya yi wato alaƙanta da shi kenan a rayuwar shi. To da haka ce ko ɗan adam yana da kuskuren da ya ɗauka ya riƙe yana aikata shi a rayuwar shi, har ya mai da wannan abu ya zama mishi ɗabi'a shi ko halayyar shi a rayuwar shi, ya zamna da shi a rayuwar shi ta duniya. Sai dai lokaci zuwa lokaci, wato gwargwadon hali, yana yi yana barin shi kenan. Kamar yadda zaka isko da aka taso akwai abubuwa da dama an saba da su wanda an daɗe ana yin su, amma da yake addini ya zo, karatu ya zo, ana waye ma mutane kai, ana mutane wa'azi, sannu sannu sai suka bar wannan abubuwa, suka canza su, har an kai yanzu da dama sun sake sun canza, sun bar irin wasu abubuwa da aka taso ana su na al'adu da kuma wasu halaye da ɗabi'u mara kyawu wanda aka taso da su kenan. To haka dai mutum zai yi ƙoƙari, ita rayuwa training ne ake yi yau da gobe. Wannan zaman da kake na rayuwar duniya, a kwan a tashi, komi kana ganin shi yana faruwa, to za ka ɗauki darasi a cikin shi, ka yi ƙoƙarin fahimtar rayuwa da take gudana. Kenan abin da ya zo aka yi shi a jiya ba lalle a yi shi a yau ba, wanda aka yi yau ba lalle a yi shi a gobe ba. Sai ka ga yadda yanayi ke zuwa na canza, sai ka ɗora auna abin da yake mai kyau a kowane yanayi, a kowace rayuwa, a kowane zamani. Abin da ya zo mai kyau ka ɗauka, wanda bai da kyau sai ka bar shi. To haka za ka riƙa auna rayuwa kenan, wato a kowane lokaci. Sai ya ce abin da za ka lura da shi a nan gaba shine wato ka riƙa lura da duk wani abu da zai zo wanda yake na kuskure ne, ba mai kyau ba ne, wanda ka samu wato ka samu training a rayuwarka, ka samu gwalgwadon fahimtar rayuwa, gwalgwadon wato yanayin da ka samu na rayuwa, ka samu wato training, ka samu ƙwarewa akan abubuwa da suke wakana na yau da gobe kenan. Wani abun da kanka ma za ka iya auna shi, za ka iya fahimtar shi. A abubuwan da suka gabata an ji cewa akwai abubuwa da dama masu kyau ne wanda addini ya goyi bayan su, akwai abubuwa kuma mara kyau wanda addini ya hana su. To wanda suke masu kyau sai ka ɗauka kai aiki da su a rayuwarka, Wanda suke mara kyau sai ka yi.